Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci kashi na 14. Da la'asar na bar gidan Nazira na wuce gidan yaya Ummi. Da tausayi take cewa, ki yi haƙuri. Na sani an yi wannan haɗi ne don ba mu da galihu. So ake dole uwarmu ta tabbata a cikin baƙin ciki. Banda haka, ‘'ya'yan wa ake yi wa irin wannan musgunawa? Haka ni ma aka yi mini. Ina da wanda yake so na, amma aka haɗa ni da wannan tsohon da babu rabon komai a gidansa sai na haihuwa. Daga ƙarshe ta haƙurƙurtar da zuciyarta ta ce, tunda babanmu ya roƙi alfarma ki amince, to kawai ki yi haƙuri. Da ikon Allah ba za ki wulaƙanta ba. Na bar gidanta ba don na gamsu da shawararta ba. Na sani Tijjani mutuminta ne. Banda haka me yasa za ta ce na haƙura? Da haka na yanke hukuncin gobe zan bar garin. Gara na shiga duniya, komai zai same ni zai fi min sauƙi akan na auri wanda bai da nagarta, wanda ake yi wa kallon biri boko. Duk wani tunanin Bulkacuwa ya tsaya cak, tunda ya bi ta tafiya kasa sukuni. Sai ya koma da baya cikin nutsuwa ya zauna a kusa da Dada. Ya sassauta murya ya ce, na roƙe ki, ki fahimtar da ni abin da ake shiryawa. Jiya na ga su Baba Shehu, wato ƙanin mahaifinsa, sun zo nan. Tunanina bai bani komai ba. Na yi zaton sun zo wucewa ne suka tsaya don su gaishe ki. Ta ja tsaki ta share shi. Ya sake lankwasa harshe cikin ladabi ya ce, Dada, haba ki yi haƙuri mana. In ci alfarma mai sunana. Nan da nan kuwa ta ce, ai kai ɗin ne kayan kutunka yawa gare su. To aure suka zo nema maka kuma an ba su. Ya ɗan zabura yana faɗin, wani irin aure haka Dada? Wa na ce miki ina so da har zaki aika iyayena su zo su nema min? Cikin rashin damuwa da yanayinsa ta ce, na sani wacce aka baka ɗin ma ai ba za ka yi watsi da ita ba, tunda ba ta da makusa, duk da dai guntuwa ce, amma jawur ce kamar tsada, ga kyawuna ta samu, domin kamar ta nake sadda nake cikin ƙuruciyata. Ya gintse ya ce, don Allah ki fahimtar da ni kawai. Da maskota ta ce, saboda soyayya da kawunanka suke maka, suka yanke shawara a baka Yabi, ni kuma na goya wa kyakkyawan ƙudurinsu baya. Don haka ranar auren Nasiba za a haɗa da naku. Shi manemin nata kuma ubansu ya bashi Ubaida. Ya san dare a zaune, tunani iri-iri suka dinga zarya a tsakanin zuciyarsa zuwa kwanyarsa. Ya sani ko da wasa bai taɓa furta yana son Yabi ba. Amma me yasa duk mutanen kirkin da suka zo neman aurenta ba a basu ba? Me yasa sai shi? Alhalin babu wata kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu, bare kuma alaƙa ta soyayya. A karan kansa ya fahimci so ake kawai a ƙasar rayuwarta, saboda ana ganin mai tsiwa ce, kuma ubanta ba shi da yadda zai yi. Karan farko da takaicin kansa ya kama shi, ya tabbatar an yi wannan haɗi ne don ta tabbata a garari da wahalar rayuwa. Wani irin ɓacin rai ya ziyarce shi, wato ana masa kallon lalatacce mara amfani. Ya miƙe ya kalle ta cikin ido ya ce, amma kuwa da zan yi rikicin da kowa zai gane an taɓa ni. Ban ce ina son ta ba. Ba a taɓa ganin ƙanƙanuwar alamar ina son ta ba, balle kuma ƙatuwa. A kan me za a hana ta waɗanda suka bayyana da nufin soyayyarta, sai kuma a ce za a yi mana dole gaba ɗaya? Ta sassauta ta ce, mi sunan manya, kada ka ƙwari kanka. Ya fa ba ta da makusa. Irin su ne matan da ko shekaru 50 suka yi jikinsu baya nuna. Kalle ni mana, yadda jikina ya ɓoye shekaruna da suka taru ainin. Baya ga haka, kai ne muke da yaƙinin zaka tankwara ta, ka yi maganin shaƙiyancinta. Muna cike da tsoron kada ta je a sako mana ita bayan ta gama karya darajar gidan nan. Kai kuwa ai za ka yi haƙuri da ita, kamar yadda ita ma za ta haɗiye dukkanin ɗabi'unka marasa kyau. Ya sake tanzara ya ce, to idan na kasa jurewa na sako ta fa? Cike da rashin damuwa ta ce, ai dai ka yanke mata budurci. Ba za a yi ta mata kallon an aure da sa'ananta har an zo kan ƙannanta ba. Ya jijjiga kai ya ce, zan je na samu waɗanda suka kitsa wannan haɗin. Ba su isa ba. A kan me za su yi iko da ni irin haka, alhalin ba su ɗauki ɗawainiyata ta zame musu dole kamar yadda ta ‘'ya'yansa ta zame musu dole ba. Baban kasuwa bai aurar da Jabir ba, sai da ya bashi fili ya tallafa masa ya gina gida. Amma ɗan baban Marina a gidan haya yake. Sannan ni ma babu wanda ya min irin wannan taimakon, sai kawai a ce za a bani aure? Abin ciwon ma ba da kyakkyawan manufa aka shirya ba? Ita suna mata kallon tantiriya fitinanniya, sai suka ga babu wanda ya dace da ita sai ɗan iskan da yake tumbele a gari, saboda ya rasa mafaɗi. Idan ya so ni da ita mu tabbata a cikin bala'i. Me yasa baban kasuwa ba zai bani Kaltuma ba? Me yasa ya ɗauki mai jida ya bawa Jabir? Me yasa baban tsakiya ba zai bani Saratu na aura ba? Me yasa autaki ta hana ni Nasiba? Amma dukkan ku kuka zuba ido, alhalin kun san ita take so na nake son ta. Jikin Dada ya mutu ƙwarai da gaske, ta kasa kalubalantarsa.
Tsawon lokaci ya ci gaba da faɗin, na sani matuƙar Allah za a duba, ba ki da bakin magana. Da ki yi ƙoƙarin gyara wannan matsalolin da suka dabaibaye ahalinki tun kina da sauran dama. Kuma ko me za a yi ba zan auri Yabo ba. Ita ɗin ya ce ba baiwa ba, tana da dama da za ta kawo duk wanda take so a aura mata. Ban taɓa ganin waɗanda ake yi wa auren dole a gidan nan ba, sai yaran baban Marina. Su ma ba dai yaran ɗakin mama ba, sai na gwaggo, sai kuma na ina da za a fara daga kan Ubaida. Ita kuwa auren Nura ai tsintar dami a kalatai. Ya numfasa sosai, ya kaurara murya ce, Dada, na faɗa miki ki dakatar da wannan haɗin. Matuƙar a gidan nan za a bani aure ba na so. Ba zai yi a hana ni wadda nake so fiye da komai ba, a kuma ɗauki wadda bata saka ni cikin mutane masu daraja ba a bani. Ba ni da sana'a da zan riƙe Asiya Toro. Tun tasowarta masu wadata suke zuwa neman aurenta. Akan me za a hana su a bani? Me nake da shi da zan burge ta, Dada? Cikin rarrashi ta ce, ita rayuwa gaba ɗaya tana tafiya ne akan laƙada a nan, laja'a a nan, laƙas a nan. A ci, a rufe tsiraici, a kuma yi alheri. Arziki na Allah ne mai sunan manya. Duk ruɗanin da yake ciki sai da ya dariya. Ya ce, wannan karatun kuma yaushe kika yi sabuwar ƙawa makauniya? Ta tunzura ta ce, shekarar da nake goyon uwaka. Ya juya ya fice yana faɗin, ko me zaki ce, ina kan batuna. Kai tsaye ɗakinsa da ke zaure ya shiga, ya jankwaba akan katifarsa ya shiga zurfaffen tunani. Zuciyarsa ta dinga haikato masa Yabi. Tabbas ba ta da makusa, mai kyau ce, amma shi kuma ya fi son mace mai manyan halittu. Ya fi son wacce take tsananin son sa. Ya fi son wacce idan ya mata muzurai za ta shiga taitayinta. Amma ya sani Yabi ba za ta ji tsoronsa ba, tunda ita ma ƙwalluwar kanta ce, kuma ba ta son sa. Ya limshe ido yana ganin ta cikin ƙahon zuciyarsa. Bai sanya aka yi ba wani irin tausayinta da soyayya ta suka shige shi da wani irin ƙarfi kamar wanda aka yi masa turansa a lokaci guda. Ya juya yana jin wani irin al'amari da bai taɓa jinsa akan kowace mace ba. Cikin jarumta yake koka da abin da yake ji ɗin. Ya fi son ya danne shi ya hana shi tasiri. Baya son a haɗa kai da shi a yi zalunci. Zunubin kansa ma ya ishe shi, ba sai ya haɗa da zalunta wata halittar ba. Amma da yake ikon sarrafa zuciyarsa ba a hannunsa yake ba, Ubangiji ne mai juya al'amura yadda ya so, ko da kai baka so ba. A wannan kwanciyar da ya wata irin soyayya ya bi ta masa ɗauri fiye da ɗaurin huhun goro. Jikinsa ya mutu muris, idansa na limshe sai ji yake ina ma ina ma. Ya sake tuno ɗan tsutɗin bakinta da ya iya rashin kunya da zaro baƙar magana. Ya saki gauron numfashi yana faɗin, anan za mu ta samun saɓani da ita, matuƙar ƙaddara ta tabbatar da al'amarinmu. Domin ita mara kunya ce, ni kuma mai son girma ne, mai kuma ƙiyayya da rainin wayo ne. Sai ya tsinci kansa da faɗin, Allah idan daga gare ka ne, ka tabbatar da wannan haɗin, ka sanya alheri da albarka, ka bani ƙarfin zuciya. Idan kuwa ruɗani ne na shaiɗan, Ubangiji ka sassauta mini wannan soyayya da ta shiga dukkanin zuciyata da gangar jikina. Allah ka haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Ya miƙe da kyar, ya fita waje. Tafiya yake, amma shi da kansa bai san inda za shi ba. Ya sha kwana kenan suka yi kicibis da baban Marina. Bai sanya aka yi ba sai ji ya kunyarsa ta harfan masa. Sannan bai so ya ganshi cikin waɗannan kayan ba, da kuma yadda kansa yake babu hula ba. Karan farko da Bulkaco ya ji nauyin a ganshi cikin wannan yanayi, domin shi a ganinsa ba wai ya saba da shari'a ba ne, al'ada Bahaushe ya ɓatawa. To shi ba Fulatani ne, ba shi kenan ba? Dada ce dama take yawan yi mishi faɗan ya gyara. Ita kuwa kai tsaye yake faɗa mata shi bai saba a ƙa'ida ba, ta bar shi yadda yake so. Sai kuwa baban Murna da shi ma yake yawan yi masa nasiha. A gabansa zai nuna zai gyara, sai dai ba zai gyaran ba. Amma a yau sai ji kamar ya ruga da gudu don tsananin kunya da ya tsinci kansa a ciki. Da walwala sosai baban Murna ya amsa gaisuwar da yake masa. Ya zarce da faɗin, dama ina neman ka. Mu je idan babu inda za ka je. Da nauyi sosai ya ce, Dada ce ta aike ni, amma da zarar na dawo zan zo baba. Baban ya kaɗa kai ya ce, to hanzarta ka tafi, ka bari sai na dawo bayan isha, sai ka zo. To baba, Bulkaco ya amsa da ladabi fiye da na kullum. Ya tafi yana ayyana ashe surkuta gaskiya ce. A da beken abokansa yake gani idan suna sunsun da kai idan sun ga iyayen matansu, musamman abokinsa Salisu yayin su Yabi. Har da kansa ya ji yana mamakin kansa, me yasa baya jin kunyar iyayen ‘'yan matansa? Me yasa baya jin kunyar babu Mariyo uwan Nasiba? Zuciyarsa ta harba, domin ya gasgata su ɗin ba son su yake yi ba, sha'awa ce, dan da ya sani shi ɗin yana cikin jerin mazan da suke tsananin son kasancewa da mace. Amma a yanzu ya fahimci son Yabi yake da dukkanin naƙasinta, domin shi ya fi son cikakkun mata ba ƙwailaye ba. Bugu da ƙari bai son mai tsiwa, sannan kuma bai son auren zumunci. Amma a yadda yake jin Yabi tana bin ilahirin jikinsa da zuciyarsa, Tana sake yin kane-kane a cikin kowace daƙiƙa, ba zai iya tankwaɓa da al'amarinta ba. Dole bata zo a yadda yake so a ce ta zo masa ba. Yana tafe yana murmushi a dalilin har ya fara hango ta ɗauke da cikinsa. Har na iso gida ina tafka da warwara, ina ta tunanin inda zan tafi. Gaba ɗaya tunanina ya tsaya a waje guda domin na fi gamsuwa na je wajen Baba ta Bulkacuwa. Ana magariba na iso gida, da daddare da ana zaune akan katuwar tabarma a dalilin ɗan zafi da ake yi. Baba ya gama cin tuwo yana jin rediyo. Ni kaɗai ce a ɗaki, amma ina jin duk abin da suke yi. Kwatsam sai jin muryar Bulkacuwa aka yana kwaɗa sallama. Ban san dalili ba, zuciyata ta harba da tsananin gaske. Da shakakkiyar murya baba da su Gwaggo suka amshe shi. Ya gaishe su cikin nutsuwa, ina hango shi sai da ya zauna sannan ya gaishe su, saɓanin da da yake gaida mata a tsaye ƙerere. Kai duk gidan ma baban murna kawai yake ɗan duka har ƙasa. Amma ko su baban tsakiya ɗan risina da kai kawai yake kaɗan. Amma a yau hatta inna sai da ya duka mata, bare kuma a ce Gwaggo ce da kanta. Wani irin takaici ya shaƙe ni. Wato dai a wannan duniyar, samun mai kaifi ɗaya, ma'ana mai magana ɗaya, sai an tona sosai. Daga an ambata haɗi a tsakaninmu shine zai tattaro siffar mutanen kirki ya yaɓa a jikinsa? Kamar dai ba shine ya gama faɗin zai tsaya mini na auri duk wanda nake so ba kamar kowace ‘ya. Na sake kaɗuwa a dalilin kayan da suke jikinsa. Wata farar shadda ce tar an wanke ta an goge. Ni da kaina da adawa da nake yi da shi, na sani shi ɗin mai kyau ne. Sannan halittarsa a cike take, gashi in garma ne. Ba ƙaramin karɓarsa shaddan nan ta yi ba, ga kamala ya shimfiɗa a dukkanin jikinsa. Matan gida suka tashi suka ba su wuri. Gogo bata shiga ɗaki ba, sai ta nufi baya inda take tatar koko. Ta kira Ikilima tana taya ta. Na sake kasa kunne ina jin dalilin zuwan nasa da kuma wannan sauyin da ya yi farar ɗaya. Cikin nutsuwa baban murna ce, na kira ka ne don na faɗa maka jiya su Alhaji Shehu sun zo nema maka auren Yabi. Na kuma ba su babu jayayya. Har na ji ban ji daɗin yadda aka taso suka zo har cikin gidan nan wai nema maka aure ba. Zuciyata ta sake tsinkewa, hawaye ya ɓalle mini. Shi kenan dai, da gaske wancan ƙazamin halittar ne mijina. Kuka ya nemi suɓuce mana da ƙarfi, na yi maza na danne bakina da fulo. Yana cikin kukan sai jin Bulkacuwa ne cikin rawan murya da alamu suka nuna gab yake da rushiya da kuka yana faɗin, madalla da kai baba. Kafin wannan lokacin ban taɓa sanin ina da gata har haka a wajenka ba. Ban yi zaton zaka iya min irin wannan sadaukarwar ba. Ban san cewa zaka iya rintsa ido daga dukkanin nakasuna ba, sai yanzu. Hakika na sani dole aka yi maka akan ka bani aure. Na kuma yi imani zaka iya bani aure ko da ba a yi maka tilas ba. Ina da yaƙinin idan babu wanda ya riga ni sanya da zaka bani ita babu haufi. Ni da kaina da aka zaɓe ni aka ce an bani ita na kaɗi matuƙa da aniya baba. Da dukkanin zuciyata na karɓi auren nan. Ban karɓa akan dole ba sai dan ina so. Alƙawarin da zan maka ɗaya ne. Zan riƙe ta riƙon da uba zai yi wa ‘yarsa. Zan kuma riƙe ta riƙon da miji na gari zai riƙe matarsa. Zan sassauta mata. Zan yi dukkanin iyawata na hana ta zubar da hawaye a dalilin baƙin ciki na. Ina maka alƙawarin komai nisan zamani. Sai Yabi ta ce madalla da aure na insha Allah. Ban san ya aka yi ba, na fita a guje na tsaya kusa da shi. Cikin kuka sosai na ce, har abada ba zan yi alfahari da aurenka ba Tijjani. Cuta dai an gama cutata. Da ikon Allah kuma duk mugayen da suka kitsa wannan abin sai sun ga tozarcin duniya. Ashe har baba ya tashi ya samo tsabga ban ankara ba. Sai kawai ji ne ya wance kalar da ni. Na zube a ƙasa. Sannan ya sa ƙafa ya take ni sosai. Ya shiga shauɗa mini tsabgar nan babu tausayi. Na kuwa ɗage dukkanin muryata ina canyara ihu tare da shure-shuren neman tsira. Bulkacuwa sai faɗi yake, bar ta baba, yarinya ce, yi haƙuri, yi mani hukuncin a madadinta. A yayin da mama da inna suka tsaya cirko-cirko suna faɗin, Alhaji yi haƙuri mana, yi haƙuri. Gogo kuwa ko kusa da wajen bata zo ba. Ganin ba zai bar ni ba ya sa Bulkacuwa ya rumfa a kaina. Baban Marina kuwa ya shiga lafta masa babu sassauci. Amma abin mamaki ko gezo bai ba. Illa faɗi da yake, ka yafe mana, ka huce, ka gafarce mu baba. Duk yadda ya mana rumfa don ya hana dukan baba ya same ni, ban ji kamshi a tare da shi ba, hakanan kuma ban ji yana hamami ba. Saɓanin ya je da idan yana waje sai an gane saboda yadda kamshi ya kama komai nasa. Sai da ya mana lilis, sannan ya yada bulala yana cewa, gobe idan ina magana da na gaba da ke ki zo ki saka min baki. Idan kuma an yi auren ki haɗiye zuciya ki mutu. Ai kin sani sarai ina da irin ki sama da bakwai. To menene zai dame ni? Akan ido na kike zagin ƴan uwana da fatan tsiya a gare su? Ki ba a sani ya bi. To ina cikin waɗanda suka kitsa magana. Sai ki haɗa haddani a muguwar ta'adarki. Sannan ki sani, Daga ranar da aka ɗaura miki aure da Tijjani, ya fi kowa haƙƙi a kanki har ni ubanki. Idan kin kwantar da hankalinki kin zauna lafiya, kin taimake shi kin rufa masa asiri, ke ma da ikon Ubangiji Allah zai miki fiye da haka. Idan kuma kin tasa shi a gaba da bala'i da cin mutunci da tashin hankali, ke ma ba za ki samu kwanciyar hankali ba, insha Allahu. Na sake rushiya da kuka mai tsananin gaske. Haki da mabulkaciwa ya maza ya rufe mini baki da hannunsa yana faɗin, yi shiru bana, ki yi shiru ya bi. Kin ga baban Marina baya son kuka irin wannan. Kada ya sake cuɗa miki jiki. Gaba ɗaya jikin kowa ya mutu, ana ta ajabin irin soyayya ta da aka gani a dukkanin jikinsa da ayyukansa. Gwaggo ta shige ɗaki, yayin da ina take faɗin ki yi haƙuri, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Mama kuwa ta wuce tana faɗin ikon Ubangiji. Wataƙila yanayin Tijjani ne ya sanyaya mata jiki. Baban Marina kuwa cewa ya tashi ka tafi na sallame ka, da alamu kai sulutin namiji ne. Bai ce komai ba ya risina yana faɗin na gode sosai baba, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya shirya maka zuri'a. Allah ya hana ni kunyata a idonka. Baba bai amsa ba, shi kuma ya tafi da sauri. Bayan fitarsa baba ya dinga min faɗa kamar harshensa zai tsinke. Hakan ya sake rura wutar ƙiyayya Bulkacuwa a raina, domin a kansa mahaifina ya taɓa dukana. Na kwana ina juyi ina hawaye, yayin da gwaggo ta kwana akan sallayarta, da ta fara gyangyaɗi za ta zabura ta sake ɗauro a laula. Na sani kuma ni take faman yi wa addu'a zaɓin alheri. Duk da ina cikin yanayin ƙunci, sai da ƙawata riƙa ta faɗo mini da uwarsu ta rasu bara. Kowa ya zai musu addu'a irin wadda gwaggo take mana. Hawaye ya ɓalle mini na tausayin gwaggo da kuma duk macen da ba ta da uwa. Hakika ya mace ba ta taɓa fita daga maraicin rashin uwa duk girmanta. Cikin sa'a na ɗauro alaula na shimfiɗa a gefenta. Ba abin da nake roƙo irin Ubangiji ya gogo alheri mai yawa a rayuwarta. A fili nake faɗin Allah ka amsa addu'ar gogo. Allah ka yarda da ita, ka ba ta aljanna. Haka nake ta nanata, sai kuma na ce Allah ka jibanci al'amarin marayu. Ubangiji alƙawarinka baya tashi. Allah ka sanya farin ciki a zuciyar duk wanda ya rasa uwa. A ƙarshe na ce Allah ka yi wa Yabi zaɓin alkhairi. Sai kuma na fashe da kuka sosai. Kamar ba za ta tanka min ba, sai kuma ta ce ai kin gama magana. Share hawayenki tunda kin bar wa Allah ya miki zaɓi. Na haɗiye kukan amma nauyin ƙirjina bai sassauta min ba. Da safe na tashi da kuka. Baban Marina ko ta kaina bai bi ba. Da kyar ma ya amsa gaisuwar da na yi masa. Hankalina ya sake tashi, na dinga tsinewa Bulkacuwa. Domin dai a dalilinsa ubana ya fushi da ni irin wanda bai taɓa yi min ba. Wato ko auren ma aka yi haka zai dinga zuwa yana ɓata ni a wajensa? Na dinga kuka irin na sharɓe. Ai kuwa na shammaci mutanen gidan nan bayan baba ya fita, ni ma na fice da ledar kayana da na zuba tun jiya. Kai tsaye na yi bakin titi na shiga motar da zan sauka a Bulkacuwa. Na isa da azahar, baba ta dinga maraba da ni cikin wata irin soyayya da farin ciki mai yawa. Gaba ɗaya kaina ya kulle, aka shafe mini ita ce ta haifi Tijjani. Cikin kuka nake rattaba mata halin da nake ciki, yana roƙonta ta je ta roƙar min baban Murna a canza mini Tijjani da ma kowane namijin ne, domin shi ɗan iska ne kuma ƙazami, har mafarki ne ya shafa mini s. Ta yi sakare tana kallo na, cikin sanyin jiki ta ce share hawayenki, ki ji me zan faɗa miki. Cikin kuka sosai na ce ni dai ba na son sa, ki ji tausayina, duk dangin babanmu ke na yadda za ki taimake ni, ki ji kaina, ko daga haka kar ki sake taimako na a rayuwa. In dai kika yi mana hanya da zan subucewa auren nan, kin yi mana ƙarshen zumunci. Murya ba amo ta ce ai kuwa zan yi dukkanin iyawata na kuɓutar da ke. Ba zai yi ki zaɓe ni ba, ki mutunta ni, ki taho wajena, sannan na kasa miki adalci. Sai idan abin ya fi ƙarfin azanci na. Tana rufe baki sai ganin Bulkacuwa ne ya fito daga kicin ɗinta da yake cikin fala. Take na tuna dangantakarsa da babu ta Bulkacuwa. Wani irin tashin hankali ya sake ziyarta ta. Kunya da kiɗima suka rufan min. Na rasa yadda zan tsoma raina. Na kalle shi, na ga alamun damuwa a tare da shi. Haka da na kalli baba, sai na ga ita ma tana cikin zulumi. Kunya yadda na zo gabanta ina faɗin bana son ɗan cikinta ta nemi zautar da ni. Domin ban sanya aka yi ba na zabura na tsallake kwanukan abinci da na ruwa na yi waje a guje. Ina jinta ta biyo ni tana faɗin ya bi, ya bi. Ina ko takalmi ban saka ba. Har na fita waje ina jiyo ta tana kwala a Nasir ƙanin Bulkacuwa kira, tana faɗin zo ka taro mini ita, ka hanzarta mana kada mota ta bige mini ita. A kiɗima take kuma ta nufi titi. Jan haka yasa na sake kwasa a guje sosai. Duk ƙarancin shekaruna, na ji kunyar baba, irin wacce ban taɓa jinta akan kowane mahaluki ba. Da haka nake sake azamar gudun nan na kuɓuta ta sake tsayawa a gabanta.
Amma da yake hanzarin mace da namiji ba ɗaya ba ne, sai gashi ya cin mana da taimakon ƙanwarsa Isan, suka mai da ni har falanta. Doye da nake turjewa ina kuka kuwa, ina faɗin su sake ni, amma sai da suka ajiye ni a gabanta. Bayan Bulkacuwa a zafafa ya ce, "Nasir, sake ta!" Nan da nan kuwa ya sake ni. Na zauna ina haɗa kaina da gwiwa ina kuka sosai. Babu ta ce, "Jira ni mu tafi tare. Ai ba zai yi na baki ki tafi ke kaɗai ba. Yi shirinki, tashi ki je ki yi wanka ki ji sanyi a ranki. Da kaina zan mai da ke, na kuma roƙi yaya a fasa wannan haɗin." Kunya magana ta sake rufe ni, na sake ƙara kuka na sauti. Da kyar na miƙe na nufi ɗakinta, da zan wuce na ɗan kalli Bulkacuwa da yake zaune a kujerar kusa da ɗakin yana shan abu a kofi. Idanuwansa sun kaɗa, amma ya maze kamar baya wajen, ko ƙoƙarin motsi yaƙi. Hakan da ya sai ya sake ɓata min rai. Ba don komai ba, saboda jiya ya kare ni a gaban mahaifina, sannan ya dinga rarrashi na, har kowa ya zaci matsanancin sona ya kama shi farar ɗaya. Amma a nan ya yi kamar ma bai san ni ba. Ashe dama maza sun iya makirci? Ko yaushe ma ya zo garin? Na wuce ina ci gaba da kuka rurus. Da taimakon Isan na yi wanka, na sauya zuwa doguwar riga da na zo da ita a leda. Sai da ta ga na nutsu sannan ta banni ta tafi Islamiyya. Gaskiya dai Yabi ta tafka ƙuruciya. Amma idan aka yi duba da halin da take ciki za a iya mata uzuri. Auren wanda baka so? Ta abu ne mai wahalar zuciya ta karɓa. Sai dai ga dukkan alamu fa babu fashi, dan bana zaton baban Marina zai canza daga abin da ya niyya. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.